أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Amma badu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ma Allah mai kowa mai komai da ya ba mu cikin masu lafiya a yau ranar Juma'a, wadda hakan ya daidai da 26 ga watan Zulhajji, hijiran fiyayyen halitta daga Makka zuwa Madina na da shekara 1444, wadda hakan kuma ya daidai da 14 ga watan bakwai miladiya 2023, wadda muke karatu cikin wannan littafi na Kaifa Tata'allamul Bahs wa Takrij Kilal 40 Ayyaman na Sheikhul Allama Abdul Hussein Ali bin Muhammad, wadda in mai sauraro bai manta ba, yau za mu tashi kan abubuwan da ya shafi ci gaba da darasinmu. Yau zai zama darasi na 23 a cikin wannan littafi da muka fara daga farko zuwa nan inda muka tsaya. Kuma in mai sauraro bai manta ba, mun yi magana akan abubuwan da ya shafi tattara isnadi da sauran abubuwan da ke da alaka da shi. Yau kuma za mu tashi kan abin da ya shafi littattafai da aka rubuta su da suke da alaka da ilal. Ya ake gane illa a cikin hadisi? Ya ake gane shuzuzi a cikin hadisi? Wasu hanyoyi ake bi malamai suka bi suka tattara suka cire wannan hanyar da yake ciki? Shine malam ya ce alkitabul lati yasta'inu bihi fi kashf illa wa shuzuz. Wasu littattafai ne ake amfani da su ake samun taimako wajen cire illa a cikin hadisi ko kuma wani shuzuri da yake cikin hadisi. Malai ce hunaka kutubun sannafat ulama'u li bayani ilal hadis wa ta'rifu hadhihi al-kutub bi kutub al-ilal. Malai ce lalle akwai littattafai da aka rubuta wanda suke da alaka suke bayani akan illoli da ke cikin hadisi da kurakurai da wanda suke manyan malaman siƙa suke yin ta a ciki, wadda kuma sunan littattafan an ba su suna sunan ilal, al'ilal ake ce musu wannan littattafan. Wa tariqatu kutubul ilal huwa zikrul hadith al ma'lulat ma'a bayanin ilaliha. Sai su kawo hadisin su ce to wannan hadisin akwai matsala, kuma su yi bayanin matsalan a ina take da sauransu. Wa zalika bi zikri tariquha turquha, da kuma tattara abubuwan da ya shafi hanyar hadisin da komai. Wa kashful illati min kilali jam'u turuq واستئراد وذلك مثل الكتب الإلل للحديث إلى الحديث لابن أبي حاتم. Misali da su tattara hanyoyin hadisin ko ina ya zo zabi a tattara tukunna sai a yi magana a kai a cire illar da ke ciki. Misali littafin na Ibn Abi Hatim Razi, al-Ilal na Ibn Abi Hatim, wa huwa martabatun ala abwa, shi ma yayin shi akan babubuka babi babi ne. Wa kitabul Ilal li Daraqutni wa huwa martabatun ala al-Masanid. Daraqutni shi ma littafin sa yayi shi kuma fa akan abin da ya shafi musanid, ya ce Musnad sahab wani, Musnad sahabi wani. To a ƙarƙashin irin wannan yayi amfani da su yayi wannan littafi nasa na al-Ilal na Daraqutni. Malaki cewa wa qad yanjah ba'd al-mu'allifina fil ilal najatan akhar. Kuma lalle wasu malamai sukan samu wani abin da sukan iya fita da shi a cikin wani abin da yake da alaka na irin wannan littattafai da aka rubuta da sauransu, da kuma abubuwan da ke da alaka da shi, da kuma wanda yake mai a samu fita a cikin hadisin kuma bayan wanda yake ba shi ba wannan ba. Kuma yana iya yiwuwa a samu wani abin da yake da shi na karuwa na ilimi a ciki da sauran abubuwan da ke da alaka da shi wannan ilal da suke amfani da shi. Mana ce fatarahu yadhkuru anna fulanun lan yasma'a min fulan, sai kaga cewan su ce ma ai wani bai ji hadisi daga wani ba. To kaga wannan ma wani tsari ne. Aw anna hadisu fulanun an fulanun munqati li'annahu lan yalqahu. Sai a ce to hadisin da wani ya rawaito daga wani, hadisin ba bai ji daga wani ba, saboda me yasa ba su haɗu da shi ba. Wa zalika kal Imam Ahmad fi kitab al-Ilal, kamar Imam Ahmad a cikin littafin al-Ilal wa Ma'rifatir Rijal da yayi. Fa hadha al-kitabu yumkinu isti'nahu bihi fi kashf al-ilal al-hadith. Kuma lalle ana amfani da dogaro da wannan littafin dan a cire wani illa da ake gani a cikin hadisi, dan a yi amfani da shi a tabbatar da abin da yake na da daidai sauransu. Malaki lakin hal sannafa al-ulama kutubun kassa fi ma'rifat al-ahadith ash-shuzuz?
Shin malamai sun yi rubuta littafi wadda ke da alaka kadai dan a ce wannan hadisin yana da shuzuzi a cikinsa an yi ko kuma bai basi ba? Malai ya ce wal jawabu an zalika anna al ulama lan yusannifu misl hadha al muallif, wallahu a'lam. Malamai ba su yi rubutu irin wannan ba saboda shuzuzi yana da alaka da ilmul ilal. Lakin ash-shuzuz qabla dhahrihi wa huwa naw'un min al-ilal. Kamun dai ya bayyana shi shuzuz din, ilmin shuzuz da ake magana akai, to asalin sa yana layin ilal ne na malaman hadisi. ولذلك كثير ما يعللون الأئمة بعض الأحاديث بأن فلان روى حديث عن وجه مخالف للأول وهو أثبت وأوثق منه. Yace da ka samu cewa malamai su ce eh, wannan wane ya rawaito wannan hadisin, ya rawaito ta hadisin wani da wani, amma ya saba ma hadisi da ke kaza waje kaza, kuma wani shine yafi tabbata da akan wani saboda kaza da kaza da kaza da yake ciki. Wal haqiqatu anna al ma'lul a'ammu min ash-shuhud. In an ce hadisi ma'lul yafi girman faɗin ilimi sama da a ce ash-shuhud. Fa shudud naw'in min al-ilal qal ittirab wal qalb wallahu alam. Kama a ce eh, akwai ittirabi a cikin hadisin ko kuma an yi taqlibin hadisin, isnadin ya kuma kaman taqlib, a canja wani matani a mai da shi zuwa gan wani matani. To irin wannan shine ake iya fahimtar abubuwan da ke da alaka da shi. Malai cewa hadhihi wa hadhihi ashhur musannafatin fil ilal. Wannan littattafai su ne suka fi shahara wadda suke da magana akan ilal. Na farko ilal na Ibn Abi Hatim Razi, da al-ilal wa ma'rifatir rijal na Imam Ahmad ibn Hanbal ibn Hilal al-Shaybani, da al-ilal na Ali ibn Jafar al-Madini, da al-ilal al-kabir wal ilal al-sagir na Imam at-Tirmidhi, da al-ilal al-warida fi ahadith an-nabawiyya lid-Daraqutni, wa huwa ajma wa asfa wa awsa, shine wanda ya tattara abubuwa da yawa kuma yake da faɗi a ciki. Malai ce kilal al-maraji fi dirasat al-isnad. To ya ake marji'i da wannan littafin, ya ake karanta su da sauransu. يتبينها بإشكال كاسة لكشف الاتصال الثالث والانقطاع إلى ما يلي. Za su bayani akan abin da me za su ciro ma abubuwan da ke da alaka na tarjamar ruwatin, shin wani da wani sun yi rayuwa a wani lokaci, yaushe suka bar duniya, da sauran abubuwan da ke da alaka. Sai me kuma su fitar ma da abin da kake ganin wani abin da yake da illa ne a ciki, a cikin sanadin, ko inqita'i, cewa wani bai hadu da wani ba, sai su yi bayani akai. Sannan kuma mi mawalidur ruwati wa wafayat, sannan yaushe marawaitan aka haife su, bayan yaushe aka haife su, kuma yaushe suka bar duniya, duka za a iya gane a cikin wannan. Kama a ce ma qala haddathana Sufyan, sai a ce ma Ali bin Jafar al-Madini, a ce yayi ruwaya daga Sufyan, a ce Sufyan kadai. To waye ne Sufyan a nan? To kaga ba za ka iya ganewa ba sai me, sai ka san yaushe aka haifi Ali bin Jafar al-Madini, kuma yaushe ne shi Ibn Uyayna ne ko kuma Sufyan al-Thawri, yaushe suka bar duniya. Sai ka gane cewa Ibn Uyayna shi ya daɗe ya daɗe a duniya, shi kuma Sauri shekaran da aka haifi Ali bin Jafar al-Madini, a wannan shekaran shi Ami shi ya bar duniya. To kaga ba zai taba yiwa ruwa daga wajensa. To kaga in baka san wancin yaushe aka haife shi ba yaushe ne, to ba za ka iya fahimtan yaya abubuwan da ke da alaka da shi da sauransu ba. Sannan mala ya ce kuma ƙari haka, kazalika bi baladihim wa rahilatihim, da kuma eh, wani dan gari kaza ne, sannan kuma bayan dan gari kaza ne, to kuma bayan haka zai bayyana ma cewa eh, to ya taba zuwa gari kaza ko bai taba zuwa ba. To a nan zaka iya fahimtar cewa ina gaskiyan cewa wani ya ji hadisi daga wani ko kuma bai ji ba. Malai ce na biyu, na uku kai tarjamatul mudallisin la siyama idza an ana walan yusarriha bis sama. Sai a ce ma eh, wani yana da tadlisi, bayan na tadlisi kuma a nan ya ce an, bai ce me, bai ce sami'tu ko akbarna ko amba'ana ko hasana ba, bai faɗi haka ba. Aqwalul a'immatu fis sama'i ba'd ruwati ba'd adami sama'ihim mislu. Sai su ce me, wasu malamai za su ce to wane da wane ai ba su ji daga waje kaza ba, ba su je waje kaza ba. Sai su ce me, anna fulanun sami'a min fulan, ya ce wane ya ji daga wane, aw anna fulanun lan yasma'a min fulan, wane bai ji daga wane ba, shine abin da za a faɗa. Malai ce yulahiz bin nasbi lil adalati rawi wa dabt wa ma yali. Sannan za su yi amfani da me, yaya aka gani me a shi wannan marwaicin, me malamai suka faɗa a kansa, me kuma me gurgurdon haddar da yake da shi da sauransu. Malai ce alfazul jarh wa ta'dil fi kulli tarjama sawa'un ma yata'allaqu minhu bil adalati aw ad-dabt wa tawadu hadhihi al alfaz fi martabati. Sannan me ka gane wani an ce kaza a kansa, wani ba a ce kaza a kansa ba, to ta yaya za ka yi ka fahimtar cewa wani da aka ce kaza a kansa saboda me yasa aka faɗa, kuma yaya illar da yake cikin hadisin da za a iya fitarwa da sauransu. Duka wannan me a cikin nan ake iya fahimtar abubuwan da yake ciki. Malace ta'aridul jarhi wa ta'dil fi riwayatin wahid wa kayfiyatul amal bima biha Bi hadha at-ta'arrud. Eh, wasu wani malami ya ce wani nagari ne, wani kuma ya ce wani ba nagari ba ne. To ya za ka yi ka gane cewa wannan ta'arud ɗin da aka samu meye ne malamai, meye ne wanda yake da ka tabbatar a ciki, wanne ne za ka tabbatar a ciki? Qala al-hafiz jarh wa ta'dil wa hal lahu istilahun khassun fihi? Shin masu ilimin jarh wa ta'dil suna da wani ilimi khassa wanda take su ne kadai suke yin ta? Malai ce eh, al-mutashaddiduna wa mutasahiluna fi jarh wa ta'dil min al-a'imma. Akwai masu tsanani a wajen jarh wa ta'dil, akwai kuma masu sauƙi wadda su suna da tasahuli a wajen tajrihi ko kuma me ko wasaqawa. To akwai irin wa'annan, ta ya za a yi a gane? To shine me abubuwan da ya shafi ka bi hanyoyin da ake amfani da shi dan a tabbatar da illar ko kuma a tabbatar da abin da yake daidai a cikin hadisin. To a nan ake bibiya dan a fahimci ina abubuwa yake ciki. Su ne wanda suke me masu tasahulai da kuma me da almutashaddiduna. Malai sai aqwal aqran fi ba'di. Sannan ka samu wani da wani sun yi rayuwa tare kuma shekarunsu kusan ɗaya. To shin me maganganun da suka yi tsakaninsu, me malamai suke ɗaukan wannan magana a ciki? Shine aqwalul aqran, maganganun aqran, yan uwan wanda suke sa'o'in juna. A ce eh, wani sun yi rayuwa tare da wani. Yanzu misali ga abin da zaka ɗauka a fili, ka ce eh, to yanzu misali Sheikh Dahiru Usman Bauchi sai ya faɗi maganganun da ya ga dama akan Sheikh Malam Muhammad Gumi. Malam Muhammad Gumi shi ma ya faɗi maganganu akan Sheikh Dahiru Usman Bauchi. To wannan an san aqran ne, sun yi rayuwa lokaci ɗaya kuma suna da wani abin da yake tsakaninsu da kowa yake ganin wannan aqidan wani da wannan. To wannan maganganun shin ana amfani da shi ko kuma ba amfani da shi? To a nan ma ana duba, malaman hadisi suna amfani da irin wannan dan su ga meye ne za a yi amfani da shi. Aqran shine wanda suke sa'o'in juna. Illa an yi hukumar al hadisi qabla an-nazari fi kutub al-ilal li kashf al-illati wa shurur aw adamiha. Sai a duba illolin hadisin, sai an bi isnadansa da komi, a kai kawo a kai tukunna a gane cewa akwai illar ko kuma akwai shuzuzi. Duka wannan sai an bi tukunna kama a gane. Malaci istihsanul iktifa fil hukm ala al hadis, kamun ka kyautata wajen da zaka yi ka yi hukunci akan hadisin, bi qawlil bahs, me wanda zai basin ya ce me sahihul isnad, ya ce isnadin nan ingantacce ne, ko kuma hasanul isnad, ko kuma isnadin hasan ne, ko kuma da'iful isnad, kace da'iful isnad. Kamar inda ya zo cikin abubuwan da yake sanan Nasa'i, ya ce hasabata, ai wannan tambaya ma ya ce hasabata qawlu Shuba kafaituku tadlisu salasan wa ma ma'anahu. Shuba ya ce na isar muku game da tadlisin mutane guda uku. Shin me ma'anan wannan magana da Shuba ya faɗa akai? Yace na'am, sabata fi zalika fi ba'd ajza bi isnadin sahih. Ya zo cikin wasu juz'ai a ciki da isnadi daga Shuba. Wa awradahu al-Baihaqi, Imam al-Baihaqi ya kawo shi, wa isnadu a'ammu minhu Ibn Abi Hatim, kuma Ibn Abi Hatim ma ya kawo wannan magana a cikin littafinsa. Qala yake cewa haddathana Abdurrahman qala haddathana Salih bin Ahmad bin Hanbal qala haddathana Ali bin Madini qala sami'tu Yahya bin Sa'id yaqulu, na ji Yahya bin Sa'id al-Qattani yana cewa kullu ma haddasa bihi Shu'ba ar-rajulu faqad kafaka amruhu. Yace duk wani hadisi da kaga Shu'ba ya kawo ma shi, ya ce to ya riga ya gama ma al'amari a kansa, baka da daman ka bincika waye shi. Shu'ba ya riga ya gama komai tukunna kamar ya kawo shi, saboda cikin almutashaddidu ne yake shi Shu'ba. To kaga wannan mai ke gwadawa, ka riga in Shu'ba ya riga ya kawo hadisi, ka riga ka gama komi akai, baka da kalubalen cewa me sai an je an bincika yaya wannan marwayacin yake, ya yake. Shu'ba ya riga me ya gama da kai, ba dole ne sai ka je neman wasu abubuwa da yake ciki ba. Fala tahtaju an taqula li zalika ar-rajul sami'a mimman haddasa anhu. Baka da damun cewa me ka ce eh wannan ya ji daga wajen wanda ya faɗa ko kuma bai ji ba. A'a, Shu'ba ya riga ya gama ma aiki. Malai cewa hada adna bi karji Yahya Qattan, wannan shine kadan wanda cikin da abin da Yahya bin Qattan ya kawo. Illa an yaqula kullu shay'in yuhaddisu bihi Shu'ba, ya ce duk wani abin da Shu'ba zai faɗa, ar-rajulun, in ya ce daga wani mutum, ko da ma yayi ce ya ɓoye, ya ce ar-rajulun kawai ya shiru. Fala tahtaju an taqulu an zaka ar-rajulu innahu sami'a fulan. Baka da damun hika bincika cewa ya ji daga wajen wancan din ko bai ji ba. A'a, Shu'ba ya riga ya gama. Faqad kafaka amruhu, al'amarin sai ya riga ya wuce ma. Shuba ya riga ya gama ma bincike akai. Wa rawahu Ibn Abi Hatim, Ibn Abi Hatim ya rawaito cikin littafin sa Taqdimul Ma'rifa, ya ce cewa me ya ce rawahu Ibn Abi Hatim fi Taqdimul Ma'rif bi isnadin sahih an Shuba ta qala kuntu anzur ila fami Qatada, ya ce na kasance ina leƙa bakin Qatada ibn Da'amat as-Sadusi. Fa idza qala lil hadith, ya ce haddathana, ya dan yi shiru kadan ya ja, to in ya ce an bihi an anat bihi, in ya ce an, to shikenan me Babu. Yace sai in daga alƙalami na, sai in ce wannan ba irin namu ba ne, baran rubuta ba. Haka Shu'ba yake yi, yake bibiyan abubuwan da ke cikin hadisan Qatada ibn Da'amat as-Sadusi al-Basri. Yace me? Fa wafaqtu alayhi, fa waqaftu alayhi, sai in tsaya akai. Wa idza lan yaqulu haddathana, in ya ce lan yaqulu, bai ce haddathana ba, lam a'in bihi, baran rubuta shi ba. Wa fi nuskatin lam a'in, baran taba ma kulawa da shi ba. Wa bihi wa annahu haddathahu an Anas bin Malik, ya ce lalle ya ce Anas bin Malik ya ga masa cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam qala sahu sufufakum fa inna taswiyat as-sufuf min tamami as-sala. Yace ku cika sahunku, daga Anas bin Malik lalle cikin sahu yana cikin sallah. Yace fa karitu an au aqifa alayhi fa yastafiduhu alayhi. Yace sai na ji tsoron in fada cikin faɗi wannan magana. Yace sai na ji wa akbar Shuba bi tatabbu'i akbari anna al-mudallisuna kasirun laysa hadha al-maqam sarduhu. Yace amma da yawa me wanda suke masu tadlisi ba irin wannan suke amfani da shi ba. Bal laqad hakahu Ibn Abi Hatim kama hakahu ibnahu anhu fi taqdim al-ma'rifa. An nakalto daga Abu Hatim, daga inda ɗansa ya nakalto, yake cewa an Shuba, daga Shuba, ya ce anni astahlifu Abdullah bin Dinar hal sami'a hadisan nahyi an bai'il wala wa hibatiha Ibn Umar. Yace fa halafa annahu sami'a minhu. Yace Shuba ne aka ce masa, shin zaka iya rantsewa ka ce Abdullah bin Dinar ya ji hadisin da manzo Allah ya hana sai bai'il wala wa hibati, wanda yake bai'in kasuwancin da ake, wanda wannan rayayyen abu ne da wanda yake ne da wanda yake ba rayayye ba, shi shin kaji? Yace wallahi zan iya rantsewa, tabbas na ji, wallahi Shuba ya ce zan iya rantsewa ce Abdullahi bin Dinar ya ji da wannan. Wa fi jarh wa ta'dil wa su'alat Abi Dawud, ya ce cikin jarh wa ta'dil da su'alat Abi Dawud da jarh wa ta'dil li Ibn Abi Hatim, ya ce anna Shuba lan yasma Qatada ta hadisi taswisuhu. Yace lalle wannan hadisin Shuba bai ji daga wajen Qatada ibn Da'amat as-Sadusi sahu suhufakum nan, sahu suhufakum bai ji ba. Qala Shuba, ya ce fa karitu an uqifa alayhi fa yastafidu alayya fa lam aqif alayhi. Yace na ji tsoron kar ya bata mun abubuwan da nake lissafi da na tattara na hadisai, kar ya zo a samu matsala bai ji ba, shi yasa na tsaya akai ban rubuta shi ba, sai ya zama bai rubuta wannan abubuwa da ke da alaka da shi ba. Wannan shine ta'arifan littattafai da suke da alaka da shi wannan na abin da ya shafi illal da shuzuz da sauransu. Sannan sai ta'arifi na gaba, ta'ariful kutubul Ithaf al-Muhaira lil Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani. Ibn Hajar al-Asqalani yana da littafi Ithaf al-Muhaira bi fawaid al-mutabakkira min atraf al-ashara, wanda ya rubuta littafi akan atraf din hadisi ne wanda muka yi magana a baya na atraf na Mizzi da sauransu. Malaki ce Ibn Hajar ya rubuta wannan littafin mutahayyir ala hadha al-kitab wa mudminha, an rubuta littafin an tattara shi. Yace hadha al-kitab, wannan littafi ya tabiru mansu'atin isnadiyya jam'u ahadithul ashara masdar min kutubus sunna. Yace za iya cewa wannan ya tattara isnadai da aka yi magana akan su na littattafai guda 10 wanda suke tafiya, wanda su ne na farko al-musharrifa ala turuq fi al-atraf fan al-atraf, wa hiya su ne min Muwatta Imam Malik ibn Anas, sannan Musnad Imam Shafi'i, Musnad Ahmad bin Hanbal, sunan ad-Darimi, al-Muntaqa na Ibn Jarud, da kuma Muktasar al-Muktasar na Ibn Khuzaima, da al-Mustakhraj na Abu Awana, da kuma Sharh Ma'ani al-Athar na Imam at-Tahawi, da Sahih Ibn Hibban, da kuma Sunan ad-Daraqutni, da Mustadrak al-Hakim an-Naisaburi. Wa innama zada al-adad wahid li'anna al-Hafiz Ibn Hajar ardafahu bi Sunan ad-Daraqutni jibran lima fatahu min al-wuquf an jam'i Muktasar al-Muktasar li Ibn Khuzaimah. Saboda Ibn Hajar saboda bai iya zama ya samu yayi aikin littafin Muktasar al-Muktasar na Ibn Khuzaimah ba, sai ya ƙara da littafin Sunan ad-Daraqutni dan ya samu wasu abubuwan da yake da buƙata a ciki. Minhu Ibn Hajar, manhaj Ibn Hajar, to me wani hanyoyi Ibn Hajar ya amfani da wannan fi kitabul Ithaf al-Muhaira nashi bi fawaid al-mutabakkira min atraf al-ashara. Qala al-Hafiz Ibn Hajar fi muqaddimati kitabihi, ga abin da ya faɗa muqaddimar littafin sai yake cewa summa sannafat a'immatu fi dhalika tasnif qasduhu bihi qasada bihi qasdu bi qasadu bihi tartibu ahadith wa tashiluha ala man ma lan yarumu kayfiyatu makharij, fa awwalu man sannafa fi dhalika Kalif al-Wasiti. Yace yayi wannan ne ya tattara ne dan me? Dan ya kawo hanyoyin da wanda yake zai iya bin sanadan dan ya karanta su, ya tabbatar da hanyoyin da hadisin ya bi da abubuwan da ke da alaka da shi. Yace amma wanda ya fara rubutu shine Khalifa Alwasiti, shi ya fara Kalfu Alwasiti shi ya fara rubutu akan wannan, wanda ya bar duniya hijira na shekara na 400 bayan hijiran manzon Allah. Jama'a atrafus sahihaini, yayi atraf ne amma me Na Sahih Bukhari da Muslim kadai. Sannan bayan shi akwai Abu Mas'ud Dimashqi, shi ma yayi Atraful Sahihaini, shi ma irin wannan, wanda ya bar duniya shi ma hijira na shekara na 401. Jama'a kuma aidan shi ma ya tattara, wa asar kuma mutaqaribain, kuma sun yi asali kusan lokaci ɗaya. Wa sannafa ad-Daini, Imam ad-Dini ya rubuta littafin shi ma irin wannan Atrafu na Muwatta, wanda shi kuma ya bar duniya hijira na shekara 532 ne bar duniya. Shi ma ya Atraf na Muwatta. Sun maja'a jama'a Abul Fadl at-Tahir. Sannan Abul Fadl ibn Tahir shi ma ya zo yi Atraf na Sunan, shi kuma ba ya bar duniya hijira shekara na 507. Shi kuma ya yi Atraf na Abu Dawud da Nasa'i da Turmuzi da Ibn Majah, wa adafahu ila Atraf as-Sahihaini. Sannan ya idafa su zuwa ga wannan littafi da aka rubuta su na Atraf as-Sahihaini, sai suka zama Atraf Kutubus Sitta. Sannan mai wa adafa ila Atraf as-Sahihaini, summa tatabba'u al-Hafiz Ibn Abul Qasim Ibn Asakir. Sannan Ibn Asakir ya zo ya bi su, ya yi aiki akai, shi ma sai ya zo ya tabbatar da me wa atraf ɗinsu, wa awhahu ma fi adhalika wa afradahu atraf al-arba, sai bambance mi al-atraf al-arba'a da sauransu. Shi ma Ibn Asakir ya bar duniya hijira shekara na 571 bayan hijirar manzon Allah, tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi. Summa jama'a sitta aidan muhaddisina, Qatabuddin al-Asqalani, Qatabuddin al-Asqalani, wanda ya bar duniya 686, shi ma yayi wannan, yayi aikin nan. Sannan kuma sai Abul Hajjaj Al-Hafiz Abul Hajjaj al-Mizzi, wanda ya bar duniya 742, shi ma ya zo mi ya Atraf Tuhfatul Atraf bima Darafatul Atraf, wa qad kasra naf'u bihi, kuma ya amfani sosai da wannan, su ma sun amfani da wannan littafin, an amfani da su. Summa inni nadartu fima indi min al-marwiyat fa wajadtu fiha iddata tasnif. Shi Ibn Hajar yake cewa to da na zo na duba cewa abin da nake wajena, abin da aka rawaito suna da yawa, littattafai da aka rubuta. Faqad talzamu musannifuha siha, kuma lalle wanda suka rubuta yana tabbatar da cewa za a iya tabbatar da ingancin abin da suka rubuta na sauran abubuwan da ke da alaka da wannan. Fa minhum man taqayyadahu bi shaykhayn kal Hakim, wani yayi taqalid, ya tsaya kawai a irin Bukhari da Muslim ne kadai, kamar Imam al-Hakim. Wa mimman lam yuqayyid bihi ka Ibn Hibban, kamar wani ma bai kai taqayyidi, bai kaidi ba, kamar Ibn Hibban al-Busti. Wa hajim ma sami ila istifadatu minhu, kuma mai an ka fa'idantu da shi. Fa jama'a atrafu ala tariq al-Hafiz min Abi al-Hajjaj al-Mizzi wa tartibuha. Sannan shi kuma wani babban malami al-Hajj sai jo shi kuma ya tattara, yayi amfani da me ya ce, sai na amfani da su na Abul Hajjaj al-Mizzi, abin da yayi na atraf da tartibin da yayi. Illa an asuq al-alfaz as-siyaq fi al-isnad al-ghalib at-tadahur fa'ida ma yasru bihi min al-mudallisina. Yace amma me ni zan kawo wasu abubuwan da ke da alaka da isnadai wanda me shi Ibn Hajjaj bai fito da su fili ba, wanda suke na al-mudallisina. Summa in kana al-hadisu tabi'in kasara rattabatuhu ala al-asma'i ruwati anhu. Yace in hadisin tabi'i ne, sai in sashi a cikin marwaita wanda suka yi. Wa kadhalika as-sahabi al-mutawassit, haka kuma sahaban da suke su ba su da shekaru kuma suna tsaka-tsaki ne. Yace laqad jama'a Ibn Hajar al-atraf wa rattabatuhu ala tariq al-Hafiz Abul Hajjaj al-Mizzi. Ibn Hajar ma da ya tattara nasa, yayi shi ne akan tartibin da Abul Hajjaj al-Mizzi yayi littafin sa Tuhfatul Ashraf bi Ma'rifatil Atraf, kama sarraha bidhalika fi muqaddimatihi, kama inda shi ya faɗa da kansa a cikin muqaddima na wannan littafi Tuhfatul Muhayyarat, wancan littafin sa da muke magana akai, Tuhfatul Muhayyarat ɗin da ya magana akan sa. To sannan Ibn Hajar wa tartibuhu kama sarraha bidhalika fi muqaddima fima ya'ti bayanu li tariqin fi zikr ahadith wa sard al isnad. Yace kuma me zai bayani wasu abin da ke da alaka da shi da kuma bijiro da isnadan da sunannaken da suke da alaka da isnadan da suke da shi. Malai ce tariqatun fi bayan al ahadith, ta wani hanyoyi tariqatu ta fi bayanin hadis, ta ina yake bayanin hadisan da suke ciki da sauransu. Yace ittakada Ibn Hajar harfan ala wajhi al iktisar, ya ɗauki harufa da ya alifin ba'un da ya amfani da su wajen dan ya takaita. Huwa raqamul asma'il mu'allif al-kutub, sai ɗauko raƙami na namban sunan mai littafi, yasta'amaluhu badalan asma'i faqad atlaqa ala Darimi. Sai ce to misali Imamu Darimi sai a sa mimun ya'un a haɗe mim, wa ala Ibn Khuzaima, Ibn Khuzaima kuma sai sa kha'un zayyu, wa ala Ibn Jaru sai sa jimu, wa ala Abu Awana sai sa an ainun mim ainun ha'un, wa ala Ibn Hibban sai sa hub, wa ala Hakim sai sa kaf kafun mimu, wa ala Tahawi sai sa tah, Wa ala Daraqutni sai sa qad. Wannan duka me yayi amfani da su ne. In mutum bai makaranta muqaddimar littafin ba, zai ta karantawa, ba zai fa'idantu da komi ba, saboda bai san ka'idan da yasa aka rubuta littafin ba. Wa ai ma aka da Malik sai sami, in Malik ne ba sai sa Malik, in Shafi'i ba sai sa Shafi'i, in Ahmad ba sai sami kal haka Imam Shafi'i. Qad afsaha bi dhikrihi, sai me ya ce lalle kuma yayi fasaha sosai a cikin wannan ambaton da yi. Yabda Ibn Hajar kullu riwayatin bi lafzi hadithin, wa ba'da dhalika yantaqalu min Hajar طريف من الطرف من الأول الحديث بقدر ما يدل على بقية اللفظ. Sai kawo hadisi a farko, in ya kawo sai kawo sauran lafuzan da suka zo na hadisin kaɗan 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 a ciki, gwargwadon abubuwan da yake ciki. Wa min huna sumiyar kitab bi atrafil, saboda haka ne aka ce ma littafin al-atraf. Wal qat'u manqulati imma min qawli nabi sallallahu alaihi wasallam, imma in kana hadisan qawliyan. Yace zai da nakalto ne daga in maganar na manzon Allah ne, zai ɗauko in magana ne, au kalamus sahabi, ko kuma maganar sahabi. Ya in kana fi'ila fa'iliya, in ya kasance aiki ne kuma manzon Allah ne, wa yatawallahu fi ghalib lafzuhu, sai kawo wannan lafazin. Ai aqra'u hadisin ila akhiri, sai me ya tabbatar da hadisin da yake zuwa ga wanda yake na ƙarshen wancan hadisin da yake da alaka da shi da sauransu. Sannan malai ya ce tariqul sardul fil isnad fi sardul isnad, wani hanyoyi ya bi dan bijiro da isnadan hadisin da su. بعد أن فرغ ابن حجر من إيراد طرف من الحديث يأخذ ببيان الأسانيد على جمع ما أخرج له فرده فردا فردا في نسخة الرقم التي رقم به بالابتداء. سيمي إن يا جماعة wannan zai bi kuma wannan hadisin wani ya rawaito shi akan rakami kaza da kaza a cikin littafin sa, wani ma ya rawaito a cikin rakami kaza, wani ma ya rawaito a cikin rakami kaza, he amfani da wannan. Fa ba da bil kutubi ila tilka raqam ibaratun ala ismihi, sai dinga cewa Daraqutni sai kawo alaman da ya kawo, ibn wannan abin da Malik sai kawo, Shafi sai kawo, Ahmad sai kawo, irin wannan me duka sai ya gama tukunna, sai ya tabbatar da ya ci gaba da wani hadisi daban. Awwal makarju wa yatabayyana bi ismi alkitab, kuma ya faɗi sunan littafin alladhi warada fiha dhalika alhadith, sai ya faɗi sunan littafin da kuma wannan hadisin da ya zo a ciki, min asali dhalika almakarj, asalin inda abin hadisin aka cire a ciki. Mutawallan bi isnadin an fulanin an fulanin, zai ce hadisin ya zo daga hanyar wani da wani da wani, wani ma ya rawaito ta hanyar wani da wani, muntaha ila ism mutarajjim bi qawlihi anhu bi, sai kai ƙarshen tarjaman da yayi wanda aka ce shine ai bi hadha al-isnad wa hakaza bi jami'u rumudi dhaka al-hadith, sai me yayi ramzi ma hadisin duka cewa wani ya rawaito, Malik ya rawaito, sai sa namba, sai ce ta hanyar wani, Shafi ya rawaito ta hanyar wani, wa Ibn Jarud ya rawaito ta hanyar wani, Ibn Hibban ya rawaito ta hanyar wani, Hakim ya rawaito ta hanyar wani, haka zai amfani da su a cikin littafin da yake da alaka. Malai ce laqad in tamayyaza kitabun hadha ala baqiyatil kutub, ya ce lalle wannan littafin yayi tamyizi sannan sama da kowane sauran littafan da suke da alaka da irin wannan da sauransu. Bi annahu naha fihi manhiyatul jaza, lalle ya kai ƙarshe abin da ake ciki. An-naqida wal a'immatul alfaz falan yatakayyafu bi tartib ala tariq al-atraf, bal ahkamahu fihi amruhu fatakallama ala funun al-isnad fahakamahu ala al-isnad wa qawwahu ba'du ma dhakarahu mutaba'at. Sannan ya amfani da cewa ya bi fanni sosai, kuma ya amfani da isnadin, ya amfani da hukunce-hukuncen da ke da alaka da isnadin da mutaba'at da aka yi da sauransu, wa shawahid da sauran shawahid, wa wasar al-marasil wa bayanin munqata'at, da kuma yaya marasil suka zo, wanne ne da wanne ne suka zama marasil, wanne ne kuma suke wanda suke da inqita'i, wa alal mubhamat, da wanda aka ce ma ba a ma san sunan ba, a ce ai ja'a wani ya ce kaza kuma ba a faɗi sunan shi ba. Bi haisu yaqifu al-bahis imamun muallif hadha muta'ajjib muhadahashim lima tadammana min abhasi wa ma atawahu min nukbati wa fawaid fiha ma min al-fawaid illa dhakarahu. Yace mi zai amfani da duk wani fa'idar da ake buƙata a samu, muddin cewa ana da bukatan wanda zai bahasi zai samu fa'idodi da ka'idin abubuwan da zai samu a ciki, face ya ambace shi gwargwadon abin da zai iya ya kai kawo a ciki. Malai ce mi wala sharattu illa ayyadahu fi kasirin min al ahadith, ya ce da yawa ma me ba za ka gane cewa me ya kawo abubuwa da ke da alaka da hadisin da yawa, bi haisu la tajidu zalika majmu'atin fi sadr wahidin fi ghairi min al mu'allafat, ya ce saboda me ta wani waje ba za ka samu wani abin da ya kawo a ciki ba koma bayan wannan littafin sa shi da ya a ciki. Malai ce fa mimman mayyazat hadha al kitab, cikin wanda suka yi tamyizin wannan littafin me kalamu Ali ala ilal, akan ilal da ya shafi mai al asani, ilal al asani. فقد أعل حافظ ابن حجر حديث إن النبي صلى الله عليه وسلم كان ينزل على منبره يوم الجمعة فيكلم الرجل ويكلمه. Yace ya illata, ya ce hadisin da yake magana cewa manzo Allah ya kasance wai A ranar Juma'a yana huɗuba yakan iya sauka akan munbari yayi magana da wani, shi ma masa magana, sannan kuma ya koma. Sun mai tahi ila masalla, sai ya ci gaba yi sallah. Bi qawli lakinnahu ma'lulun, ya ce dai hadisin yana da illa. Faqad bayyana illatuhu Tirmidhi fi jami'i, kuma Imam Tirmidhi ya faɗi illan hadisin a cikin jami'i nasa. Zakarahu mutaba'at, zikrul mutaba'at, ya ambato ma da mutaba'at wa shawahid taqawwahu ratibatul hadis, inda aka tartibin hadisin. Faqad qala fil hadis ar-rahan bima fiha wa lahu tariqun fi tarjamati Qatada an Anas. Sannan yi magana akan hadisin ba da jingina da kuma abubuwan da ke da alaka da shi, ya kawo shi a cikin tarjaman da yayi na Qatada ibn Da'amat as-Sadusi, kuma kowa ya san Qatada ɗalibin Anas ne dan Malik. Na uku shine mai taqribus sanad hadithu bi bayani wasl bi wajhi akar. Sannan hadisin da yake an samu matsala, wani bai kai bai marfu, bai rafa shi ba ga wanda yake da sauransu, to zai iya ƙoƙarin in akwai inda ya zo marfu'i zai ƙoƙarin ya kawo shi. Faqad qala fil hadisi dakala rasul sallallahu bi Abi Jafar bin Abi Talib ibn Jafar bin Abi Talib faqala li khusumatihi ma li arahum da'inina wa ruwayatu warwa min hadha alhadis Asma'u bint Umais mawsula. Yace wannan hadisin ya amfani da shi na ƴaƴan Jafar ibn Abi Talib da manzo Allah ya je ya same su a maganganun da suka yi da shi. Yace kuma an samu wannan hadisin Asma'u bint Umais ta rawaito wannan hadisin mansula, kuma bayan inda ya zo akan me wanda yake mursal. Bayyana kuma fi ba'du ahyan taqari tafarrada bihi ba'du ruwati. Yace me kuma yayi bayani akan me, ya ce wasu ruwat ne suka yi tafarridi, suka rawaito hadisin wanda ba su ba shine suka rawaito ba a ciki. Wa qad yaraddu ala man hukum bidhalika, kuma zai maida cewa ya faɗi wannan hukunci akai. Fa qad raddahu Ibn Hajar fi qawl al-Bazzar, kuma ya maida maganan Bazzar da yayi magana akai. Tafarrada bihi Hammad bin Zaid an Sabit, ya ce wannan hadisin daga Hammad bin Zaid ne daga Sabit bin Aslam al-Bunani bi qawli lan yafarrada bihi anhu. Yace kai ba shi kadai ya rawaito ba, rawahu Muhammad bin Ziyad, ya ce Muhammad bin Ziyad ma ya rawaito daga Sabit bin Aslam al-Bunani. Akrajahu Ahmad fi Musnadi wa sayati insha Allah fi mawdu. Yace sannan kuma zai zo a ƙarshen a bayani da zai gaba. Yace bayanin galat ba'd ruwatu fi sanadin isnad, da kuma wanda suka yi cikin isnadai suka samu kuskure da suka yi a ciki da sauransu. Bayanin mubham fil isnad, kuma bayanin wanda yake an koyi sunansa a cikin isnadi. Faqad bayyana Ibn Hajar al-mubham fil hadith Abdullah ibn Abbas ar-rajul an ashabi nabi sallallahu alaihi wasallam qawli al-mubham sammahu Rawhu bin Ubada. Yace wannan da aka ce ar-rajulun an min ashabi nabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce wannan shine me Rawhu bin Ubada daga Hammad da Hammad da Ubay bin Ka'ab. Yace kazalika fi ziyadatu Musnad bin fi zawaid Musnad Abu Dawud at-Tayalisi, a cikin zawaid na Musnad na Abu Dawud at-Tayalisi wanda yake yayi wannan magana a ciki. Ina ga sai mu tsaya a nan, sai mu zo mu tashi kan ta'arifi kitabu da suke da wasu Masari da aka yi magana a kansu. Abin da muka faɗa da Allah mana tarayyar lada, abin da kuma kuskure muna roƙon Allah, Allah ya gafarta mana. Muna roƙon Allah mai kowa mai komai, Allah ka ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali wannan ƙasa tamu, Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira, Allah ka bar mu da wayanmu da dabaran mu. Allah muna roƙon ka mai kowa mai komai ka mana sauƙi, ka ba mu kwanciyar hankali. Ya Allah, mun mai da al'amuran mu zuwa gare ka, Allah ka ba mu sauƙi da zaman lafiya. Iyayen mu da suka riga mu gidan gaskiya, Allah ka ji kansu, Allah gafarta musu. Ya Allah, muna roƙon ka malaman mu, Allah ka dora su akan dare, ka ba su ikon bi. Ya Allah, kar ka bar su da wayansu da dabaran su, kama hannun su ka dora su akan dare. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala Muhammadin kama sallaita wa ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanaka Allahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.